Batu da ake na cewa an sake Dr. Idris Abdulaziz, wannan zance ne, ba a sake shi ba. A jiya an ba da belinsa, amma kuma a yau alkali ya hana beli. Dalili, saboda wasu dalilai da ya dogara su wanda ba su cika abin da ya shafi wato ainihin tafin hannu wajen hujja ba. To don haka muna roƙon halin da ake ciki, Allah madaukakin sarki ya kawo ɗoki, Allah ya samar da mafita. Iyaka kiran da muke ga al'umma gaba ɗaya shine karantarwar Dr. Idris Abdulaziz babu zanga-zanga, babu tashin hankali a ciki. Da haka idan ka yi ba da sunan yawun ɗalibansa ba, ba kuma sunan da yawun mumu matasan abin da ya shafi sunna ba. Da haka ka je ka yi ne ya kashin kanka. So saboda haka mu abin da aka ɗaura mu akai shine a gaya wa al'umma abin da ya shafi gaskiya na abin da ya kamata su yi amfani da shi. Kuma muna kira zuwa ga abin da ya shafi gwamnatin Najeriya gaba ɗaya bisifa amma, gwamnatin jihar Bauchi bisifa khasa. Najeriya ta 'yan Najeriya ne. Kazalika kuma adalci a Najeriya constitutionally wajibi ne akan kowa a matsayinka na shugaba, ko da kuwa ban yi fatin ka ba, ko da kuwa ban zaɓe ka ba. Sannan Najeriya a cikinta akwai freedom of abin da ya shafi of speech, wanda kowa na da dama ya faɗi albarkacin bakinsa. Don haka ka hakki ne na shugabanninmu su tabbatar mana da abin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar mu, su tabbatar mana da abin da zai kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Sannan dukkanin abin da zai kawo fitina a yi ƙoƙari a toshe shi, kada a haifar da fitinan gaba ɗaya. Saboda dukkanin wani abin da shugabanci bai yiwuwa sai da zaman lafiya, kazalika kuma addini bai yiwuwa a yi shi sai da zaman lafiya gaba ɗaya. Mutum ne mai yawan magoya baya bila adadin, wanda Allah kaɗai ya san yawansu. To don haka a yi ƙoƙari a yi abin da ya dace, kar a yi abin da za a tunzura mutane har a kai ma za a zo a yi abin da za a yi nadama gaba ɗaya. To saboda haka muna kira da babban murya al'umma su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Insha Allahu ta'ala Allah zai fitar da malam cikin aminci da kwanciyar hankali. Kuma sannan ba a kira zuwa ga wani ya ɗaga hankali ko ya tashi domin zanga-zanga. Wannan babu shi, baya cikin karantarwar mu, baya cikin aƙidan da aka ɗaura mu a kai. Abin da aka ɗaura mu a kai shine mu yi biyayya wa gwamnati akan abin da ta yi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Sauran abin da kuma ya gabata, wannan Allah maɗaukakin sarki yana nan, Ubangiji baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu ay yanama. Allah baya bacci kuma bacci bai dace da shi ba. Da haka mun riga mun san ba abin da ya fi ƙarfin Allah insha Allah ta'ala. Kuma wannan abin ba abin da zai koma sai dai izza, sai ɗaukaka insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka wannan shine saƙon da za mu isar a yau. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A taƙaice akwai ɗan takaitaccen bayani da Malam Ismail zai yi, fiya-fiyan 'yan shirka. Daga nan kuma sai mai waƙa idan ya zo ya wakan sa, insha Allah ta'ala sai mu tashi. Yayi haƙuri saboda karatun ba fara da wuri ba, saboda lokaci na ruwa ruwa da aka samu insha Allah ta'ala. Amma karatu na gaban Allah da za mu yi ƙoƙari, in dai ba ruwa ne ya sauka ba, fara da wuri domin a tashi da wuri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, karatun da za mu yi na gaba zai kasance.